Salamu alaika jarumin Allah mai ƙarfin da bai dasuwa. Salamu alaika ba dan da kai ba masoyi babu mai shiryuwa. Salamu alaika duk wanda yau ya rasa kai na cikin damuwa. Salamu alaika duk wanda ya ƙyale kai na cikin ɗimuwa. Salamu alaika duk wanda ya ce gunka kwana jiye warkuwa. Salamu alaika duk wanda ya butulce maka ba shi ba nutsuwa. Salamu alaika komai da an ce naka abun akwai gamsuwa. Ɗabi'unka da suna na Allah ɗaya ne babu bambantuwa. Na san in an gabo ya kana ƙari ne za ka manta yawa. Cikin miliyan ka zaɓe ni autan Sidi na ce ina godiya. Annabi yan ababu da godiya. Da sunan wanda ya yi mu yan ababu ya ba mu murya ɗaya. Cikin ikonsa ne mai gidanmu yake ta kira da murya ɗaya. Hakan ne bayan sa ko da yaushe ilahu muke yi ma godiya. A jihar ta kai cikin mu akwai wani shi sunan sa ba godiya. Annabi yan ababu da godiya. Ilahu ka ƙara ƙaro salati wanda yawansa bai kirguwa. Wurin mai babbarin isa wanda ka bai wa sinadarin rayuwa. Wato mai banda wanda mai kowan kun ba su nan samuwa. Da farkon faruwar nan da ƙarshen masu sunan sa lamba ɗaya. Idan na ga da kai sisi ban ga bajinta ta waɗan mai tsada. Dalili na ko shi ne ka kai na san girman sa babu tsada. Ka gane mun buƙatun mu annabi ne shi ke da alamun guda. Yana cewa wajecin mu na gode kai zan yi wa godiya. Annabi ya ga babu da godiya. Nabiyu Ahmadu yaushe mutum da aljan za su gane kawai. Nabiyu Rahmatu yaushe ne ruhi a gaban kawai zai kawai. A shabbakin ka yau nake rera kasidar wai wai. Ga kuma wasu masu kyau da tsarkaka du a gaban ka na godiya. Tsarkaka na gani burin su kawai kai sansani sansani. Kabilu ne daban yaran su daban sai in mutum ya gani. Kuma sannan masu san junan su fari da bakin su haka nan gani. Ya annabi ka haɗa wa Allah bayi sai na yi ma godiya. Annabi ya ga babu na godiya. Mata ce ta yi ita suka ce gun ƙaunar ka ya Alhaji. Mamdu ce mun yayi so yake a ɗayan taka da mai agaji. Ta rashin da a matsayin ka da ƙaunar rasulu ba a gwaji. Sai na ce dama akan haka muke yi murna kuma ya mun godiya. Na ga wanda yana kirari ya nema kuka ya gwanin tausayi. Irin wannan faso da na gani ya samu zuciya kai kai. Amjad ce mun yayi a shabaki limanci yake so yayi. Shi ma kasanin sa na ji daɗi daga jin haka sai na man godiya. Annabi ya kama mu na godiya. Babban duka ni fa na ruɗe ne tashi kurkur rabi. Na rasa ya zan yi ne wai a gane kai ne hukumin annabi. Na faɗa a kasida na faɗa gun yi maka kai kaɗai zane. Ya siranar masakin auta ne na dawo ni ba godiya. Annabi a Madina ko mun fa mun ga karamci wanda ba shi da kama. In dai ba wanka ne ba ya yin kunci ya mai yawan rahama. To ya ma za ya yi komai Allah ya baka na kun kama. Yadda Allah nan yake ji da kai annabi sai dai mu bar godiya. Annabi ya kama mu da godiya. Rayuwa rabbuna shi ko sai ya saka mu muke ta matar zo. In dai ɗan halak ne kawai burinsa wajen kashi ma ya zo. Annabi na nemi nima da na koma da ta ƙara cewa na zo. Da dawo kai da kai bayan haka da na ƙara ma godiya. Ma'aiki kan gaban ni da shekara ban dawo ba ko sau ɗaya. Shigo babu salam kun da ba a wasa kun kara yin tsaya. Na yi ma jinjinar nan da na saba yi ma katibin anbiya. Sannan na wuce baki a na gaida dukan asabu baki ɗaya. Annabi ya ga babu na godiya. To a zare raina na gama rayuwa. Muradi na zama ne da kai ya annabi kai yi mun afuwa. Idan na zagaya habibi na lalle zan iya zautuwa. Nabi da hakki wallahi annabi ka san kan da ban godiya. A wajen rabuna kai ya bai wa daren jaye da cancantuwa. Dukan baiwar da Allah ya yi wa wani ka tana lissafuwa. Amma da ka taka ta wuce koli ta zarta kololuwa. Dalili ka fi kowa yawan alkhairi har yawan godiya. Annabi ya babu na godiya. Majiyanka a Madina shi ma ya zo kun gajin arziki. Na ce yau ƙoƙo ya zo shi ko ne a gurin da ba shafaki. Da kuma mai so a ce da shi sai annabi ka ji wani irin tarihi. Kuma na san mai gidanmu wallahi kada mai fada wani godiya. Wani matsayin kare sai da sakale da ba za ka ƙyale mu ba. Kawai makiyi ka bai wa masoyi haka ba za ya cutar ka ba. Domin makiyin ba har masoyin dukkan su ba za su daure ka ba. Alhamdulillah zalika yau je ku sani na wani yin ɗaya. Annabi ya ga babu na godiya. Ya mu inda ya bai kula taskar ka ilahu bai yi shi ba. Kare mu sanaya ni da bayan kai ban ga da biyun ka ba. Wa man Koshi ba. Bayan kai shugaba, ni ban ga ɗayan da ake wa bimbini ba. Ko Allah ma faɗin ka yake yi, zancen nan ba zai tayu ba. Ashe mai hankali dole zai yi takanas kan yi wa godiya. Annabi nuru salam, so na in so ka da so ainihin soyuwa. Annabi na dalil kiran ba ni kayan aiki wanda bai yankuwa. Annabi kin san da hannun ka kin san hujja marar faɗuwa. Annabi ban kariyar nan da kan bai wa masoya na ƙololuwa. Annabi ban farcin nan na cajin ruhi wanda bai warkuwa. Annabi ban lamunin ka iya lamunin ka wanda bai kokuwa. Annabi ban arzikin ka irin arzikin ka wanda bai kasuwa. Annabi ban sharafin nan na Qur'ani da ka bashi bai kokuwa. Annabi ban furucin nan na gudda masoya daga cikin ɗimuwa. Annabi ban tabbacin nan na matsalinta a cikin soyuwa. Annabi ban hikimar da mai zai san kai ne abun nutsuwa. Annabi ƙaran kusanci da kai amma mai sanya tabbatuwa. Annabi ban tabbaci na zama da'irar ka yadda ban juruwa. Annabi autanka ne ka da ɗan maulanka da ke yawan godiya. Annabi ya ba mu da godiya. Cikin nan fa ba dan da kai ba ma'aiki da ba zai rayu ba. Qur'anin ma fa ba dan da kai ba ma'aiki da ba za ya faɗi ba. Hadisin ma fa ba dan da kai ka faɗe shi ba da ba zai wanzu ba. Sallan nan ma fa ba dan da kai ka fata ba da ba za ta rabu ba. Azumi wallahi ba dan da kai ka yi shi ba da ba za ya yi ba. Ko hajji da umara yawo ne ba dan kai ba da ba mu yi ba. Ko Allah ban da kai ne ka kawo mana shi da ba zai kafu ba. Ka kyauta ya masoyin mu, ka kyauta mana, dole yin godiya. Ya annabi, wanda kai babu wanda ya san kake saman kokuwa. Manzon Allah, idan ban da kaiwa Allah zai yi wa taruwa. Sannan kai ne ka burge makaki har Allah ya zan burkuwa. Komai Allah ya kaga mu aiki sai da kana yi ma godiya. Annabi ya kama mu da godiya. Mai ƙara yi ma salati wanda yawan ba za ya faɗu ba. Wannan da yawanci zai sa mu shirkan karewa ba za su ragu ba. Wanda zai sa wa masoya nishaɗi har abada ba za su fita ba. Wanda za ya hana wa auta mutunci kullum ya yi godiya.